Ali Nuhu shi ne ya ɗauki nauyin rashin lafiyan Adam A. Zango. Wani ya yi kace-kace da Ɗan Bilki Kwamanda. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne za ku ji cewa fa Ali Nuhu shi ne ya ɗauki nauyin rashin lafiyan Adam A. Zango. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu shi ne ke trending. Wani bawan Allah da ya fito ke magana akan cewar Ali Nuhu ne ya ɗauki nauyin Adam A. Zango har ya samu lafiya. Sannan ya ƙara da cewa ai Ali Nuhu fa ya yi abin bajinta, mutane su daina kushe shi. Sannan ya ƙara da cewa a lokacin da Ali Nuhu ya ji labarin cewar Adam A. Zango fa ya yi hatsari, ya kira shi a waya yake ce masa, Allah da gaske ne Adam A. Zango ya hatsari? Ai kuwa a take ya ce masa eh, ya yi hatsari, amma kuma dai bai ji wani ciwo sosai ba. To in dai mutum ya ma haka, ai kaga kuwa gaskiya to yana ƙaunar ka. Sannan ya ƙara da cewa akwai mutanen da suke cewa akwai yarinyar da ta mutu a cikin motar Adam A. Zango, to fa ƙarya ne, ba a motar Adam A. Zango ta rasu ba, amma dai tare dai aka yi accident ɗin. Cewar wannan bawan Allah. Masu sauraron mu, ba tare da cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku wani idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Ali Nuhu ba shi ya ɗauki nauyin jinyan Adam A. Zango ba, a wasu kaza kaza, wasu dai maganganu. Sannan kuma su suna cewa a wata yarinya da ta rasu a cikin motan Adam A. Zango take. So duk zan tsaya yanzu in fahimtar da mutane cewa ga yadda abin ya faru, kamar akwai wanda ba su ɗan fahimci abin ba. So magana ta gaskiya, Ali Nuhu shi ya ɗauki nauyin rashin lafiyar Adam A. Zango tun daga lokacin da aka yi accident ɗin. Na yi waya da shi yake ce mun, "Ahmad, da Allah a wani hali a Adamu yake ciki, ka gaya mun." Ya kira ni hankalinsa a tashi, nake ce masa, "Allah ya taimake ka, ka kwantar da hankalinka. Accident ɗin bai yi muni sosai ba, ya ɗan bugu a ƙafarsa da kuma hannun shi." So sai na gaya mai saboda hankalinsa ya kwanta. Sai ce mun to ba damuwa, zai yi booking ɗin asibitin da in mun taho za a sauke shi ne. Sai na ce masa to shikenan, ba damuwa sa. So tun da muka ɗauko shi daga wajen accident ɗin da aka yi accident ɗin har muka zo asibiti, har yanzu Ali Nuhu shi ya ɗauki responsibility rashin lafiyansa. So ina so mutane su san da wannan. So Ali Nuhu ya ce ya ɗauki responsibility rashin lafiyansa tun daga farko har lokacin da doctor zai sallame shi. Har zuwa lokacin da doctor zai sallame shi ya ɗauki wannan responsibility. Abin a yaba masa ne, ya zama dole mu fito mu yaba masa kuma mu fahimtar da mutane cewa ga abin da ya yi. Saboda na ga mutane kamar ba su fahimta ba. So mu da muke kusa da Adamu ya kamata mu fito mu fahimtar da mutane cewa ga abin da yake faruwa. Ali Nuhu shi ya ɗauki responsibility sa gaba ɗaya. Ali Nuhu yana ƙaunar Adamu, Adamu yana ƙaunar Ali Nuhu sosai a masana'anta. Sannan kuma akwai waɗanda lokacin da muka shigo muka kawo Adamu asibiti, so na yi mamaki yadda na ga mutane an zo an cika 'yan Kannywood. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya saka muku da alkhairi. Kowa ya yi ƙoƙari. Akwai mutanen da suke ba da, suke tallafa mutane. Gaskiya Allah ya saka musu da alkhairi sosai. Na ji daɗin wannan abun. Wannan abun ya nuna cewa Kannywood ana son juna. Wallahi tallahi. So shine dalilin da yasa na ce zan fito in yi magana. Sannan wanda ta rasu ba a cikin motan Adamu take ba, a ɗaya motan da suka yi accident ɗin ne. So ɗaya motan da mijin da za ta aura da ita yarinyar sun je Zaria, sun je ziyara. Ana sauran sati 2 aurensu abin ya faru. Sauran sati 2 Allah ya ɗauki rayuwarta. To muna roƙon Ubangiji Allah ya ji ƙanta da rahama. Shi kuma wancan mijin nata da zai aure ta, shi ma mun ji condition ɗin da yake ciki, saboda akwai wata wanda na ga ta fito tana cewa ba a san condition ɗin da wancan ɗin yake ciki ba. Mun sani, mun je gidan iyayen yarinyar mun musu ta'aziyya. Sannan mun san cewa shi wancan an ɗauke shi ma yana Nijar. Mun san condition ɗin da yake ciki. Sannan muna roƙon Allah Ubangiji shi ma ya tashi kafaɗunsa. Shi kansa mai gidanmu Allah Ubangiji ya ƙara masa lafiya. So shine dalilin da yasa na ce zan fito in yi wannan magana saboda in fahimtar da mutane. Akwai mutane masu suka ba wa Adamu gudumawa 100%. So Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan ana cewa wai Adamu yana kwance kamar ana ba shi taimako da waye da sauransu. Yanzu misali kaddara a ce yau kai ne. A ce kai ne a gidanku, kai ne babba, kai ne responsibility gidanku gaba ɗaya akan ka yake. Yau a ce ka kwanta. Idan ka kwanta, Waye zai zo ya taking over akan wannan responsibility naka da kake? Kana da iyaye, kana da yan uwa, kana da iyali, kana da yaya. Duk waye zai responsibility su? Idan mutum ya zo misali ya ɗauki ya yi wa Adamu, ya bashi gudumawa a asibiti, ba laifi ba ne. Akwai wanda suka ba da gudumawa sosai, Allah ya saka musu da alkhairi. Suna da yawa, ba zan iya kiran sunayensu ba, especially irin su Abdul Ahmad, Nuhu Abdullahi da sauransu. So su yi haƙuri wasu wanda ba su ji sunayensu ba, amma dai magana ta gaskiya akwai waɗanda suka ba da gudumawa sosai 100%. Allah ya saka musu da alkhairi. So shine dalilin da yasa na ce zan fito in fahimtar da mutane waɗannan abubuwan da suke faruwa, saboda bai kamata a ce an fito wa wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza a social media ba. Tunda ni dai ina kusa da Adamu, saboda abin da ya sa wayan da yake yi kafin ma ya accident din, na yi waya da shi minti 5 ne tazara accident din ya faru. Daga nan na ɗauki ɗaya motarsa, akwai ɗaya motarsa a hannuna, na ɗauki ɗaya motarsa na tafi na je can. So magana ta gaskiya, Ali Nuhu shi ya ɗauki nauyinsa, kuma Allah ya saka maka da alkhairi sarki. Shi kuma mun san cewa sarki kana yi ba ma a iya cikin gida ba, har a waje mun san cewa kana yi. So Allah ya saka maka da alkhairi, abubuwan da kake yi mun gode sosai, Allah ya saka.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine wani ya yi kace-kace da Ɗan Bilki Kwamanda bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta na wani masoyin Injiniya Abba Kabir Yusuf kuma madugu uban tafiya, wato Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, inda ya fito yake magana akan cewar fa Ɗan Bilki Kwamanda ya shiga taitayin shi, dan kuwa ba zai yiwu ba fa ya zo ya dinga zagin shugaba wato jagaba Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma sarkin Kano wato Sunusi Lamido Sunusi. Ya ƙara da cewa Ɗan Bilki Kwamanda fa ya san wanda zai dinga zagi, amma ya daina zagin shugaban jam'iyyar NNPP. Ya ƙara da cewa ai Ɗan Bilki Kwamanda in dai bai daina zagin 'ya'yan wasu ba, to fa shi ma ya kamata ya je ya duba 'ya'yansa, cewar wannan bawan Allah. Sannan ya ƙara da cewa ai Ɗan Bilki Kwamanda dai yanzu in aka kama shi za a hukunta shi, sai ya dinga cewa siga ne da shi ko kuma wani abu. To inda har ta kai ta kawo da yake cewa ba ma siga ba ko menene da shi dai yanzu za su fara ɗaukan mataki a kansa, cewar wannan bawan Allah. Masu sauraron mu, ba san cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gani idon ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
A matsayinmu na matsagaitan dattawan Arewa, Ɗan Bilki Kwamanda, lokaci yayi da za mu taka ma burki. Ɗan Bilki Kwamanda, lokaci yayi da za mu nuna ma ba ma tsoronka, ba ma shakkarka. Ba zai yi ka rinka zagin mutane masu daraja, masu kima. To muna son mu gaya ma Ɗan Bilki Kwamanda, billahi kudrati, duk da abin da ka zo mun shirya ma. Wane ne kai da zaka rinka aibanta mai martaba Sarki Sunusi, kana zagin Kwankwasiya? Wane ne kai? Kana kiran mutane ga falallu, a halin aka ɗauke kai ne ga falallan. To lokaci yayi da ba za bi shakka kowaye. Duk mutumin da ya ce zai taɓa daraja da kima, billahi lazi, ta Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ko ta mai girma Muhammadu Sanusi, kowane ne, wallahi mun ci mutuncinsa a siyasance. Waye kai da zaka zo kana zagin mutane? To muna son mu gaya ma, ba abu kaɗan da an taɓa ka ka rinka da Allah da annabi a tausaya min, da girman Allah abinci da ke ci, da Allah da annabi siga ne da wallahi ba siga ba, ko maɗi ne a jikinka. Ɗan Bilki, lokaci yayi da za mu taka siyasa ka burki. Na rantse da girman Allah, ba magujiyar siyasa lokaci yayi da za a daina ta. Kai haka za ka kira 'ya'yan mutane 'ya'yan iska? Kai har za ka kalli wasu ka kira su 'ya'yan iska? Wane ne kai? To mu nema uzuri guda ɗaya, mu nema uzuri guda ɗaya, Ɗan Bilki Kwamanda, da har za ka kalli zuri'ar wasu, ka kalli 'ya'yan jama'a, ka kira su la'anannu, ka kira su 'ya'yan iska. To yau da ka duba ka waiga baya ka ga irin naka, da ba za ka yi haka ba. Duk mutumin da ya san 'ya'yan darajar 'ya'yansa zai san darajar 'ya'yan wasu. Amma kaskantattun mutane, wulakantattun mutane, ku fito ku rinka ciwo mutanen da sun fi ku daraja, sun fi wasunku, sun fi danginku. Wane ne kai Ɗan Bilki da za ka kira? Mun zuba ma ido ne kwana biyu kawai, amma lokaci yayi da za mu taka siyasa ka birki. Ba ma tsoron ka, ba ma shakkar ka. Billahi lazi, duk mutumin da ya ce zai mana ba magujiyar siyasa a jihar Kano, sai mun mai wacce ta fi tasa maguzanci.
Alhaji, kowa ya san waye kai, ba mutumin da yake ɗaukaka da kima ko da mutunci. Duk mutumin da yake taimaki Ɗan Bilki da awa 10, sai Ɗan Bilki ya ci zarafinsa da awa 44. Siyasar ta ƙare ma, masu taimakon naka sun daina taimakon naka. Kwanan nan Barau ya taimake ka, amma da yake butulci da cin amana, ka bugo waya kana zagin Barau, kana aibanta Barau. A haka ɗan siyasa zai ƙara taimakon ka? Haka na wai kai zaka iya kada Tinubu, zaka iya wane ne kai Ɗan Bilki? To muna son mu gaya muku, duk mutumin da yake ƙoƙarin tada masifa, ita masifa a kwance take. An turo kwantar guda biyu, da kai Ɗan Bilki da shi wancan malamin. To billahi lazi, duk mutumin da ya ce zai taɓa mutunci da kima ta waɗanda muke so muke ƙauna, wallahi kowaye sai mun ci mutuncinsa, sai mun keta shi a siyasance. Ba ma tsoron ku, ba ma tsoron kowa. In za ka mutunta mutane, ka zuba ka mutunta mutane. Ba zai yi mutane mara da'a, marasa tarbiya, gafalallu, gantalallu, ku fito kuna cin mutuncin waɗanda sun fi ƙarfin ku, sun fi ƙarfin dangin ku ba. Waye kai? Ya kana ce da alkunya muke ma ta siyasa. To amma tun da mun ga ka fito gaba gadi za ka rinka cin mutuncin waɗanda muke so, dole mu ci mutuncinka, ba za mu ji tsoron ka ba. Muna son mu gaya irin waɗannan gurɓatattun mutanen, dole mu kai ka makarantar yaƙi da jahilci. Dole, don wannan maganganun da kake jahilci ne da wannan a tattare da su. Ka rinka kama sunan mutane kana cin mutuncinsu. To muna son mu gaya ma, kayi na farko, kayi na ƙarshe. Lokaci yayi da in kai mana so ɗaya sai mun ma so 100 wallahi. Lokaci yayi da duk mutumin da zai taɓa mutuncin waɗanda muke tare da su muke ƙauna, wallahi kowaye sai mun ci mutuncinsa, sai mun wulaƙanta shi. Alhaji, iri irin su siyasar Ɗan Bilki ma me ya amfaninta? Siyasa ta kufai, a cilla ma nama ka ciza, gobe ka zagi wanda ya cilla ma nama. Duk waɗanda ba Ɗan Bilki ya yaba, duk ya muzanta su, ya zage su. Me ake nema da yaban Ɗan Bilki? Gwara karuwa ta yabe ka wallahi da Ɗan Bilki Kwamanda ya yabe ka. Wallahi gwara karuwa ta yabe ka, saboda bakinta watakil zai fi nasa tasiri. Kuna siyasar tumasanci, siyasar maguzanci, sai ka aibanta wasu, ka ci mutuncin mutane tukun. Eh, ba ma ƙaunar irin waɗannan gurɓatattun mutanen. Muna son mu gaya ma, wallahi wallahi, daidai da minti ɗaya ka ƙara taɓa kima da daraja, sai mun keta ka, sai mun ci mutuncinka. Sai dai duk abin da za ka yi, nan kumur ya ce an gaya baka ko ba ƙauyen ku kumurya. To muna son mu gaya duk mutumin da yake tunanin ya shirya, a shirye muke da kowane ɗan iska, a shirye muke da kowane mutumi. Mu ne naku matsagaitan dattawan Arewa.
To masu sauraron mu, a nan muka ƙarƙare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanun su. Kun ji cewa Ali Nuhu shine ya ɗauki nauyin rashin lafiyan Adam A. Zango bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda muka hango babban yaron Adam A. Zango ya fito yana magana akan cewar mutanen da suke cewa Ali Nuhu bai yi komai ba, to Ali Nuhu ma shine ya ɗauki nauyin rashin lafiyar Adam A. Zango. To don haka fa mutane ma in ma za su daina zargin da suke yi, su daina. Sannan ya ƙara da cewa fa a lokacin da Adam A. Zango ya gamu da wannan hatsari ma, Ali Nuhu ne ya fara kira Kaf Kannywood ya masa magana a kai. Da a lokacin dai dan ya kwantarwa da Ali Nuhu hankali ya ce masa ai kawai da ya ɗan ji ciwo ne a kansa da kuma hannu da kuma ƙafa. To don haka fa mutane in za su daina masa wannan zargi su daina, cewar wannan bawan Allah. Sannan kuma ya koma kan yarinyar da ta rasu, wanda ake cewa ai a motar Adam A. Zango ta rasu, inda yake magana akan cewar ba fa a motar Adam A. Zango ta rasu ba, ta dai rasu ne a cikin dai hatsarin da ya faru, cewar wannan bawan Allah. Nan kun ji cewa wani ya fito ya yi kace-kace da Ɗan Bilki Kwamanda bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu shine ke trending, na wani bawan Allah da ya fito ke magana akan cewar fa abin da Ɗan Bilki Kwamanda yake yi fa baya dacewa. Sannan ya ƙara da cewa gaskiya fa za a taka wa Ɗan Bilki Kwamanda, domin kuwa abin da yake yi wa shugaban jam'iyyar NNPP wato Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso fa ya fara yawa. Sannan ya ƙara da cewa yana zagin sarkin Kano wato Sunusi Lamido Sunusi, abin ma nan ma fa ya fara yawa, za su fito su taka masa birki. Sannan ya ƙara da cewa ba su gane da shi ba ko hawan jini ne da shi dai za su zo su fara hukunta shi, cewar wannan bawan Allah. Masu sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode. Daga nan sai ku faɗa mana ra'ayoyinku a comment section.